Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abba Lego. Barka da shigowa.
Barkan mu dai.
Alfaruk Multimedia Studio.
Barkan mu dai.
Muna ma fatan alkhairi.
Na gode sosai.
Akwai wani abun da zaka iya cewa ne akan irin wannan yanayin rayuwa da ake ciki? Mutane da yawa sun fake da tsananin rayuwa suna ta sabon Ubangiji. Ko akwai wani jan hankalin da zaka yi wa mutane da za su dawo da hankulan su kan abin da Allah yake so ya yarda da shi?
Na'am. Alhamdulillah, assalamu alaikum, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na'am, akwai abin da ya kamata gaskiya na ce musamman a wannan ɓangaren. Saboda abu ne da zan iya cewa ya daɗe yana ci min tuwo a ƙwarya gaskiya. Saboda kasantuwar mutane suna ganin cewa sai sun bar Allah, ko kuma a kullum muna nuna rayuwar mu cewa burinmu ne mu bar Allah sannan wai mu za mu samu rayuwa mai kyau, wanda kuma ba haka ka'idar Allah take ba. Ka'idar Allah shine duk wanda ya bi shi shine zai samu rayuwa mai kyau. In aka ce rayuwa mai kyau, kamar yadda mutane suke zata, ba shine rayuwa a cikin kuɗi ba. A'a, rayuwa nitsatsiyar rayuwa wacce zaka rayu a cikin wadatar zuci, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, fa innal gina ginan nafs, haka ya faɗa, yace laysal gina an kasratil ard, ce walakin gina ginan nafs. Ce ita fa wadata ko arziki ko wadata zai ce ita ce wadatar zuciya.
Wato yanzu a taƙaice dai wadata da muke gani yanda mu muka ɗauka mutane a wannan zamani, mun ɗauka kuɗi, mota, gida, mace mai kyau, kala abubuwa kaza kaza, a fanta ma a yi more rayuwa.
Gaskiya ba shi ba ne. Wanda wannan more rayuwa in ka kula, ai da yawa ana samun waɗanda sun mallaki waɗannan abubuwan amma sun kasa jin daɗin rayuwa.
Haka ne.
Ko ba a samu?
A gane.
Yanzu me aka nuna a duniya? Cewa aka ce waɗanda suka fi kashe kansu, an samu a cikin waɗanda suka fi kashe kansu su ne waɗanda suka fi zama celebrities. Yan fim da kake gani, yes, da gaske, yan fim da kake gani, ka gane, mawaka da sauransu, suna cikin sahu na farko da suka fi kashe kansu. Mutum ya kashe kansa saboda wani bakin ciki na rayuwa. Celebrity, faɗa min me ya rasa? Za ka gan shi da mota, ya samu ɗaukaka, wani yana da ilimi misali da sauransu, amma kuma mutum ya kashe kansa saboda me? Bai samu natsatsiyar rayuwa tsakaninsa da Allah ba. To samun natsatsiyar rayuwa da nutsuwa da abin da Allah ya baka, wannan shine kyakkyawar wadata. Kamar yadda kuma mu ba ma kokonto ko da wasu akan abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. In fa ya faɗa haka ne, kawai mu ne ban fahimta ba ko wani abu makamancin haka, ko kuma yadda mutane suka ɗauka da aka canza musu tunani. So kawai rayuwa ne, zamani ya zo sai aka canza mutane tunani cewa a ganin su kawai iya abin da zai amfane su shine wai a ce suna da kuɗi, ka gane? Shikenan, wai ba su yarda cewa yau in suka rayu cikin rufin asiri suna bauta ma Allah wai shine rayuwa mai daɗi ba. Wanda kuma alƙawarin Allah ne, duk wanda ya rayu yana mumini yana mai bauta ma Allah, Allah zai raya shi rayuwa mai kyau.
Hayatan tayyiba.
Hayatan tayyiba, ka gani?
Amma ba hayatan tayyiba da Allah yake ya faɗi ta Qur'ani ba kamar yadda mutanen yanzu suka fahimce ta ba.
Ba kamar yadda muka fahimce ta bane ba. Ai matsalar mu kenan, sai mu ɗauki ayar Qur'ani kawai sai mu mata fassarar da ka kawai shikenan, ba yadda malamai suka fassara ba. Amma gurgurdan abin da malamai suka nuna kenan, wannan rayuwar mutum ya rayu yana nutsuwa tsakaninsa da Allah.
Kuma ko da hayatan tayyiba yanda na fahimta, mutum ko da bai da sisi, in akwai imani a ƙirjin shi zaka ji
wallahi zai kuma zaka in ka kula zaka ga mai imanin shine yake da ƙoƙarin ma ya nema. Duk ran da ya samu ya gode wa Allah, ran da ya rasa ya gode wa Allah, ya san ranar ba zai samu bane. Amma gaskiya da yawa abin da nake so na ji hankalin mutanen mu, musamman a yanzu da ake ganin cewa rayuwa tana tsanani, abubuwa suna ƙara tsada da sauransu, abu ne mai ciwo, abu ne mai ciwo sosai, musamman a ce kana da ɗan kuɗinka da ka tanada zaka wani abu, maimakon ya maka guda yanzu sai dai ya maka rabi misali, ko ya maka ɗaya bisa ukun abun. So abu ne da mutum yake buƙatar ya nutsar da zuciyarsa, kamar yadda malamai suke ta yawan faɗa, a koma ga Allah. Sai mutane suke ganin cewa kamar komawa ga Allah nan wai kamar kawai an ce shikenan duk wani neman duniya su daina ne, wai shikenan su dawo yanzu kawai sallah za su na yi da istighfari da kaza kaza, wanda ba haka bane ba. Ba haka bane ba. Iya komawa ga Allah da ake nufi, ko wannan corruption da ya jefa ƙasar mu a cikin masifa, ko wallahi a daina shi, za mu dawo mu ga rayuwa mai kyau.
Insha Allah.
Da duk abubuwa da ba su kamata ba na wannan da ake na alfasha da munkari, ƙarya wannan, ƙarya wannan mutum ya sai ta jefa shi a cikin matsala, ko ba haka ba, tsakaninsa da waninsa ba. Amma in mutum ya daina ba, sai ga a ce wane mai gaskiya ne, ai mutane sun yadda da shi, wane mai faɗa ya cika ne, mutane sun yadda da shi. To gaskiya mutane kar mu mai da hankalin mu akan cewa lalle sai mun tara kuɗi. Ba wanda in na ce lalle sai mun tara kuɗi ba ina nufin ka daina neman kuɗi ba. A'a, ka nemi kuɗi wurjanjan, abin ta Malam Albani ko, ka nemi kuɗi da kyau da kyau, ka nemi kuɗi, ka gani, ka nemi kuɗi, amma ka sani babu abin da wallahi zai sama maka natsuwa in ba tarayyar ka da Allah ba. Kuma duk yadda kake ganin rayuwa ta maka tsanani, ta maka matsi, ni ina ba wa mutane shawara, wallahi duk wanda yake ganin rayuwa ta masa matsi, ko da nema yake yi abin ya yana ganin cewa yana cushewa da sauransu, wallahi ya mai da hankali ya koma istighfari. Saboda kamar yadda malamai suka faɗa, duk abin da yake faruwa da mafi yawan abin da suke faruwa da munana, kamar yadda Allah ya faɗa a can, in abu mai kyau ya same ka daga Allah ne, mummuna kuma daga kanka ne ko.
Ma asabaka min hasanatin fa min Allah.
Wa asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, haka yace. To duk abin da ya same ka na shari, wallahi ka sani cewa, ka tuna cewa zunubanka su suke ankarar da duk wannan abin da kake gani. Saboda Allah shi ya riga ya tsara rayuwa ne a kimiyyance.
In kai mai kyau ka ga mara kyau, in kai mai kyau ka ga mai kyau. To mutum ya kwantar da hankalinsa. Ba a baka lasisin cewa, kuma ni babban abin da ba a baka lasisin cewa sai ka saba wa Allah kawai zaka samu wannan ba. Babban abin da yake ban mamaki da mutane shine wai duk lokacin da suka shiga matsi ba sa tunanin mafita mai kyau sai mummuna. Ka gane? Yes. Kamar misali, ka gane, ɗazu nake ganin wani rubutu, ka gane, wai ta samu abu kaza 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 nan, wallahi sai da ta je ta yi aikata kaza, ta mu aikata mummunan aiki, wasu nan ta ci da yaranta abinci. Malam, tana da waya fa, ta zo Facebook ta yi rubutu.
Ba ta sai da wayar ta
Ba ta sai da wayar ba, ba ta sai da wayar ba.
Sawa.
Tana da gida misali, tana da data da har misali ma data mu je Primo take yi misali wata adalci, amma at least dai waya mun san garanti akwai ta. Ta samu yadda za ta zo ta faɗa wa duniya cewa ga halin da take ciki, amma wai fa ba za ta iya sai da wayan nan ba. Amma ita abin da ta fi kwanciyar hankali da shi shine ta je ta aikata abin da bai kamata ba. Zunubai, dukan mu muna aikata zunubai.
Wato mutane sun bar Allah ne, shi yasa suke shan wahala.
Amma mu tuba. Sun bar Allah, shi yasa muke shan wahala.
Kuma majority mutane ba sa tunani akan al'umman baya da suka rayu.
Shine maganar gaskiya. Shine maganar gaskiya. Ba ma tunani.
Yanzu Annabi da sahabbansa sun shiga tsananin rayuwa fiye da irin yadda muka shiga nan, kuma hakan Allah ya fi son su.
Sallallahu alaihi wasallam. Fiye da mu, fiye da mu. Mu fa Damuwar mu ko
Kuma akwai annabin da babu kama bayan, babu irin shi.
Babu irin sa.
Shine mafifita a ciki.
Duka, Mu damuwar mu ko Eh, haka ne.
Kuma sahabban su ne mafifita.
Mu damuwar mu kawai, ka gane, kawai kullum mu ce mun shiga matsatsi, mu dora wa Allah laifi. Bayan mu muka dora wa kanmu, ka gane, mu dora wa Allah laifi, shikenan sai mu ce to sai mun saba masa kuma. Sannan wai duniya shi, ko kuma in ce shedan, sai ya ba mu wai abin da muke so a tunanin mu. Haka muka ɗauka. To amma gaskiya ba haka ba ne. A yadda tsarin Allah yake, wallahi duk abin da ya kaddara naka ne zaka same shi, amma ka sani aiki ne naka. Kai kawai kai aiki.
I'malu.
Haka ya ce, kawai ka nema, ka nema, da sannan Allah zai baka. Sannan ka sani wallahi duk tsadar da kake ganin na abubuwa, misali a ce wai ana tsadar kaza, ana tsadar kaza, wallahi yau in Allah zai, misali siminti, ba shi aka ringa kan ba tsadarsa ba? Yau ana cewa yana misali 8,000 zuwa 10,000 misali, ko duk da ban san actual farashin sa ba, a ce na wannan, wallahi in Allah ya so zai mai da siminti ya koma 20,000, ya mallaka maka kuɗin da zaka siye shi ka gina gida. Wallahi kuma in ya so zai mai da shi ₦1,000 ko 500, kuma wallahi baka saka mallaki kuɗin da zaka wannan ɗinsa ba.
Kuma ba za ka samu kuɗin da zaka Haka ne.
Ba ruwan Allah, kawai abin da ya kaddara naka ne, naka ne. Kai dai naka menene? Nema ne, nema ne. A hanyar nema ake sa Shine kawai ka nemi wannan sababi ka riƙe, kawai ka ringa neman abin da kake so.
Akhdhu bil asbab.
Gaskiya shine abin da nake so na ji hankalin mutane kai.
Mala Abba.
Mu mai da hankali da kyau. Gaskiya ba wai saba ma Allah shine abin da zai wannan din mu ba. Dukan mu muna zunubai, amma mu tuba, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, dukan mu masu zunubi ne, amma mafi alkhairin mai zunubi mai tuba.
At-tawwabun.
Wallahi haka malamai zaka ji sun ce ko sau in zaka yi zunubi sau 1000 ka koma ka tuba, Allah ya fi son ka akan a ce ka dawo akan zunubin. Kai an ce maka ga abin da zai jawo maka ko kuma ga abin da ke jawo kai, kawai kai a'a, kai shikenan, kai fa abin da ka fi so ka saba wa Allah ka samu wannan ɗin nan. Dan kana ganin wasu a can a wata duniyar ko kuma misali a wata ƙasashen, kana ganin cewa wai su suke rayuwa rayuwa mai kyau, wanda kuma ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Wanda duk wanda yake bibiyan tarihi ya san ya duniya take ciki.
Sai sun sha magani ma suke samu su yi
Su suke shan wahala, sai sun sha magani su yi bacci, sai sun yi kuɗin ajiye, da kuma duk waɗanda ake ganin wai suna rayuwa mai kyau.
Kuma ga kuɗin nan a ajiye, ba za su iya yin baccin ba. Kai kuma talaka zaka ga bai da ko naira, kuma Allah ya hore mishi daman yin bacci.
To shine Shine Yauwa, ba a ce ka yardar wa kanka ka zauna a cikin talauci ba, ba haka ba ne ba. Kar ka yardar wa kanka wai ka zauna a cikin talauci, ka tashi ka nema. Ba wanda ba nema yake ba.
Tashi ka nema, kamar yadda a cikin sahabban nan
Haka manzon sallallahu yake nema tun tashin sa, kiwo yake a biya shi.
Kiwo yake, ga sahabban
Haka ya faɗa, haka Sayyidina Umar ya zo yana faɗa, haka sahabbansa. Gashi nan an samu yan kasuwa. Ka duba misali irin Abdurrahman bin Auf, me aka faɗa a kansa? Yace wallahi Abdurrahman bin Auf, aka ce in ka gan shi da daddare yana sallah, sai ka rantse da Allah ba wanda bai san wani hanyar kasuwa, bai san duniya ba.
Allahu akbar. Amma kuma ka gan shi a kasuwa.
Saboda tsoron Allah. Amma da safe in ya wanke kafafu yayi kasuwa, sai ka rantse da Allah bai san wani abu ba da wannan neman kuɗin.
Kuma fa shi ma fa neman ibada ne.
Neman ibada ne. To amma sai gashi malamin, bana manta, Malam Abdurrahman Bagarawa, muna karatun littafi da shi ke ce mana wallahi dukiyar da Abdullahi bin afwan Abdurrahman bin Auf ya mutu ya bari na zinari ko ba a samu har yau wadda ya mutu ya bar irin dukiyar, a samu wadda ya mallake ta ma ba a samu ba.
Neman ibada ne.
Kuma waye? Sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ko ba haka ba? To shine abin da mutane muke so su gane cewa in fa ka ba Allah nan, ba wai mu kaiwa ba, mu ma da muka kibi ba kan ba malamai da suke ce mana mu muka yi ba, ko ba haka ba? Kanmu muka yi, kuma kanmu muka zalunta an ba mu ba Allah ba. Sannan kuma abin Allah a nan nutsuwar take. To kowa ya ƙoƙari kawai ya koma ga Allah, kuma ya ƙoƙari ya nemi duniyarsa kamar yadda ya faɗa a can.
Akwai wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya.
Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Shine. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.